Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in zama tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karon 335. A wannan karan za mu tattauna game da sakin Edan Alexander, wato sojan Isra'ila wanda ya shahara ake ta magana a kansa tun lokacin Biden har zuwa lokacin Trump, tun bayan harin 7 watan Oktoba. Sojan da kama shi da sojoji suka yi a wato harin 7 watan Oktoba ya ɗauki hankali, ya kuma janyo musayar yawu tsakanin Amurka da Hamas da Isra'ila a gefe ɗaya, wanda ya ja hankalin jagororin Amurka suka yi ta ƙoƙarin kubatar da shi. Ga dukkan alamu Idan Alexander wato soja ne na musamman, ɗan gata ne a wajen Amurkawa. A yau ɗan nan Hamas suka shelanta sakinsa bayan tattaunawa da kai komo mai yawan gaske da ta wakana tsakanin jami'an Amurka da na Qatar da Egypt domin yin sulhu tsakanin su da Hamas, wanda tun 20 da ya gabata mun ambaci cewa an fara tattaunawa tsakanin su, tattaunawa ta nisa, wanda Isra'ila ta ce ba da yawunta ake yi ba, hakan kuma ya fusata ta, har ma Isra'ila take zaton cewa ainihin Trump ɗin zai iya ikirari da tabbatar da ƙasar Palestino. A yau ne dakarun Hamas suka sanar da sakin Edan Alexander, wanda Donald Trump da kansa ya fito shelanta cewa an saki Edan Alexander, kuma ya alfahari da hakan, ya bayyana cewa ƙoƙarin da Amurka ta yi da kuma ƙoƙarin da Qatar ta yi da wanda Egypt ta yi shine ya ba da nasara ga sakin Edan Alexander, wanda hakan ya sa Trump yake tutiya da cewar Amurka tana da kyawun niyya, tana da wato manufa mai kyau don ganin ta daƙile wato ci gaba da zubar da jini, musamman a cikin wannan yaƙi wanda bai wa wato kowa daɗi ba. Ga dukkan alamu sakin Edan Alexander wani abu ne da bai wato aka yi yunkuri tun a baya, a lokacin Biden ba a yi nasara ba, ƙarshe Trump ɗin ya yi nasara. Tutiyar da Trump yake da an saki Edan Alexander ya yi nasara yana nuna maka cewa ya faranta Amerikawa. Ta yiwu yana ɗaya daga cikin 'yan lele waɗanda suka riƙa iyalansa da kuma makusanta na jami'an gwamnati da ma na waje daga cikin 'yan siyasar cikin gida suka riƙa matsin lamba ga gwamnatin, ko in ce gwamnatocin guda biyu, domin ganin ya kuɓuta. Ba shakka ana son Edan Alexander, kuma sakin shi abu ne da gwamnatin Trump take alfahari da shi. Kamar da Hamas suka saki hoton yanda wato aka saki Edan Alexander da wasu wani bidiyo da na gani wanda ya nuna yanda aka wato saki Idan ɗin. Wannan hoto da kuke gani, kamar da kuke gani a cikin hoton, Edan Alexander ne sanye da baƙar riga, a gefensa akwai jami'ar Red Cross, yayin da a gefensa daga hannun hagu akwai jami'an Hamas guda biyu, daga hannun dama can akwai jami'in Hamas guda ɗaya. Kamar yadda suka sanar da yadda abubuwan da za su kasance ko suka kasance tunda an riga an sake shi. Dakarun Hamas za su miƙa Edan Alexander zuwa ga jami'ai na Red Cross. Kamar da kuke gani, wakiliyar Red Cross ce a nan take karɓar Edan Alexander. Bayan ta karɓe shi, kai tsaye za ta miƙa shi zuwa ga sojojin Isra'ila a wato sansanin waɗanda suke a sansanin Re'im, wanda yana ɗaya daga cikin sansani na wato ko bataliyar Gaza waɗanda suke kisan kiyashi a Gaza, suke wa Falastinawa ayyukan ta'addanci da aka sani. Miƙawa sojojin Isra'ila, daga nan ne za su miƙa shi ga likitoci na soji waɗanda za su yi bincike a kansa, kasancewar shi kansa Edan Alexander soja ne daga cikin sojoji na Isra'ila, kamar da za mu yi bayani a kansa gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Bayan binciken lafiyarsa da tabbatar da ba wata matsala game da shi, kai tsaye za su sojojin Isra'ila za su miƙa shi zuwa ga iyalansa waɗanda suke a babban birnin ƙasar haramtacce ƙasar Isra'ila, Tel Aviv, wanda aka fi sani aka san birnin Kudus da suke ikirari. Almuhim, a halin da muke cike, Idan ya shaƙi iskar 'yanci, wanda tuni idan in yana shirye-shiryen fadawa hannun iyalansa, ana ma hasashen zai gana da Trump, wanda Trump ɗin zai ƙara nuna shi a duniya don ya alfahari da haka, ya nuna duniya irin ƙoƙarin da ya yi wajen kuɓutar da shi, wanda wannan ba komai yake fasara ba sai suwaye Hamas. Kamar yadda jami'an Amurka da kansu suka ce an yi waya tsakaninsu da Hamas, an tattauna, ƙarshe kuma aka cimma matsaya, banda ganawa da aka samu tsakanin 'yan shiga tsakani na Qatar da Egypt, wanda hakan ya fusata Isra'ila, har Isra'ila na suka tana cewa duk wannan shirye-shiryen Trump ne ba tare da yawunta ba, kuma ba ta maraba da hakan. Abin tambaya nan shine, menene dalilin da ya sa Hamas suka sake shi? Wace buƙata Amurka za ta biya wa Hamas din a yanzu? Domin abu ne sananne, mutanen suna da tsari, ba sa yin abu da ka.
Kusan zai wahala a yi musu wani matsin lamba na soji a ce saboda shi su amince da wata buƙata. Galibi sai in za a janye wani abu da tun gabanin wannan matsin lambar da dama a kan shi ne suka fito suke shan gaban sojojin Isra'ila. To idan an amince da wannan, galibi sai kaga sun amince da sharaɗa. Amma ana cikin yaƙi a ƙirƙiro musu sabuwar matsala sai sun amince za a janye, za ka ga mutanen ba sa ja da baya, ba su da tsoro. Kuma sharuɗan da suka sa tun a baya na cewa ba za su amince da batun tsagaita wuta ko sulhu da mamayar da in Sihuniya ba har sai an amince da janye sojoji. Ba su yarda da tsarin Netanyahu na dakatar da yaƙi na wucin gadi ba, sai dai da dakatar da yaƙin gaba ɗaya. To a nan ma wace buƙata ce ta sa wato Hamas ɗin suka amince suka saki abin da gabaki ɗaya kafafen yaɗa labarai suke nakaltowa, kusan magana ce da ta zama mutawatira akan harsunan su cewa an amince da hakan ne, Hamas sun amince da hakan ne, wato a madadin wato ko sabanin abin da aka saba na za a saki wani fursuna su ma a sako musu wasu adadi.
Daidai da
A wannan karan sun sake shi ne za a yi tarba bata a yi man gishiri in baka manda game da abin da yake akasin juna ne. Su za su saki Alexander Idan Alexander, sojan Isra'ila, yayin da ita kuma Amurka za ta ainihin sa a buɗe shigar da kayayyakin agaji a cikin Gaza wanda Isra'ila ta hana. Daga nan za mu gane wato fassarar maganar jami'ai na Isra'il, kamar da Isra'il Zif ya faɗa a shirin da ya gabata a jiya, yana ambatan cewar wato Amurka za ta tarsasa Isra'ila ta dakatar da wannan yaƙi tare da ikirari da ƙasar Falasɗinu. To abin da Trump zai a yanzu ba wancan ba ne, amma shimfiɗa ce zuwa ga hakan, shine tirsasa Isra'ila ko ƙoƙarin lalata shirin Isra'ila da dukkan wani takunkumi wanda ta ƙaƙubawa al'ummar Falasɗina na Gabas ta Tsakiya, al'ummar Gaza, na ta wato hana shigar da musu da kayayyakin agaji. Amurka za ta sa a shigar da kayayyakin agaji. A madadin haka ne Hamas suka saki Idan Alexander, wanda kuma yanzu halin da ake ciki an fara jiran tsammanin a ga wato wannan dama an fara aiki da ita, wato an cika alkawari na shigar da kayayyakin agaji a cikin Gaza, wanda hakan bai wa Isra'ila daɗi ba, kuma tana kallon hakan a matsayin wato wata tangarɗa a cikin mamayar da take yi. Manazarta da dama na kallon wannan shimfiɗa ce ta kawo ƙarshen wannan yaƙi domin hana shigar da kayayyakin agaji, wata musiba ce babba da ba za ta taɓa barin yaƙin ya ainihin zo ƙarshe ba. Wannan shine ƙoƙarin da Trump ya yi a halin da ake ciki a yanzu. Bari mu tafi kai tsaye kan magana akan wa Idan Alexander ya kai aka kama shi. Idan Alexander matashi ne da aka haifa shekara ta 2023, wato kaga kenan yana cikin waɗanda ba su wuce shekaru 20 da wani abu ba a duniya. Shekara ta 2023 aka ainihin haifi Idan Alexander, kenan yana da akalla kimanin shekara 22 kenan a duniya. Yaro ne mai ƙananan shekaru, yana cikin sojojin Isra'ila. An haifi Idan Alexander a birnin Tel Aviv na Isra'ila, kaga kenan yana cikin Yahudawan Isra'ila, amma asalinsa da iyayensa Amurkawa ne. Hakan ce ta sa ma bayan an haife shi suka koma da shi Amurka, inda a can ya girma ya yi karatu. Ƙarshe kuma bayan ya zama matashi ya fara tunanin ya komo ya zama soja na Isra'ila, inda suka dawo da iyalansa zuwa Tel Aviv, wanda mun yi tsokaci ba da jimawa ba a kansa a lokacin da batun sakin shi ya fara tasowa. Bayan ya dawo Isra'ila ne ya zama sojan Isra'ila a cikin hatsabibiyar wannan bataliyar ta soji, wato bataliyar Golani, waɗanda suka shahara wajen kisan kiyashi, waɗanda mun ji irin kisan mummukin da suka sha a hannun dakarun Falasɗina da inda suka koya musu, Hamas suka koya musu darasi, suka kaskantar da su a Gaza. To yana cikin wannan runduna ta Golani. A ranar harin 7 ga watan Oktoba, wani takaitaccen bidiyo ya nuna yadda dakarun Hamas suka kama Idan Alexander, suka kama shi. Kamar yadda hakan ya biyo bayan 'yan awanni da yin waya da mahaifiyarsa a safiyar ranar, inda ya waya da ita yake sanar da ita cewa yana lafiya, amma an ɗan ji masa 'yan raunuka, amma dai babu matsala, yana cikin yanayi mai kyau. Ba da jimawa ba sai kawai suka ji waya ta yanke da shi, an kira shi ba a samun sa, ashe tuni ya faɗa hannun mayaƙan Hamas, wanda daga baya suka saki shi a cikin wato a cikin jerin sunayen sunansa a cikin jerin sunayen sojojin Isra'ila waɗanda suka yi ram da su. Idan Alexander ya jima a hannun mayaƙan Hamas, kuma lokaci bayan lokaci sukan saki bidiyon sa yana bayani. Bidiyon sa na ƙarshe da suka saki ya fito ya nuna zargi ƙarar ga Netanyahu, tare da nuna siyasantar da wato zargin Netanyahu da cewa yana siyasantar da lamarin tsaro, baya so a kawo ƙarshen wannan yaƙi, baya so Falasɗinawa su rayu, kawai yana abun da yake na tura sojoji su kisan kiyashi domin wanzar da kujerarsa ta mulki, ba nufinsa kiyaye talakawan Isra'ila. A ƙarshe Dai a Idan Alexander ya shaƙi iskar 'yanci kawai inda kuke gani a yanzu. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duk wanda ya nazarci wannan abu zai ga wato mayaƙan Hamas sun zama kamar, duk da ana kallon su a matsayin ƙungiya kuma ana haramta ƙasar Falastinu har yanzu a hukumance a duniya, ina nufin a wajen tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, duk da wasu ƙasashe sun yi ikirari da su. To fa wannan yana nuna maka mutanen sun gagaru duniya kuma sun isa, kunnen su wuyan su yayi kauri, sun isa su zama kamar wata ƙasa, wanda hakan yake fassara wato duk abin da yake faruwa a yanzu na jin tsoro da sauran ƙasashe suke na musulmai suke bari ana da sauran ƙasashen Larabawa ake wa 'yan uwansu kisan gilla, kawai kwaɗayin duniya ne da tsoro mara amfani mara kuma ma'ana, wanda abin kunya ne a wajen su. Idan har Hamas za su ba wa duniya tsoro har ya zama Amurka sai ta bi ta hanyar sulhu da su, sannan za a iya sakin wani daga cikin sojoji wanda asalin ba Amurke ne daga cikin sojojin Isra'ila, ɗan lele da ake ji da shi, ƙarfin soji bai yi amfani ba. Ba shakka da a ce sauran ƙasashen sun haɗe kai sun tunkari mamaya, to fa da sun ga bayan mamaya ɗin, sai dai san duniya da tsoron mutuwa ba zai basu ba. Haka zalika ana iya tambaya game da dalilin da yasa Trump ya dage har aka yi bi ta hanyar lumana bayan yunkurin mai da Gabas ta Tsakiya ta zama wutar jahim, da cewa ya ba Hamas awanni kaza ko kwanaki kaza daga nan zuwa ranar Asabar, kwana 3 ko 4, idan ba su saki duka fursunoni ba, bai ma yadda a sake su tsilli tsilli ba, in ba haka ba zai buɗe ƙofofin jahim. Amma duk da wannan ƙarshe ya zo ya bi ta hanyar lumana aka saki Idan Alexander, wanda ɗaya ne daga cikin sojojin Isra'ila wanda aka kama, banda ma sauran sojoji bai matsa sai an sake su, wannan ɗayan kawai ke so a saki. Za a iya tambaya menene yasa ƙarshe Trump ɗin kunnen sa ya laushi? Mu duba yadda ya sulhu da Houthi kuma ya dawo bi ta hanyar lumana anan. Hakikanin gaskiya akwai dalilai da yawa. Daga cikin dalilan akwai wato lissafi da Trump ɗin yake yi na ganin zai faɗi a siyasance a duniya kamar yadda Biden ya faɗi, kuma Netanyahu yake ta ba kansa matsala. Ya fahimci cewa idan ya ci gaba da biya Netanyahu zai faɗa matsaloli a siyasance sama da wanda Biden ya faɗa. Yana so ya gyara siyasarsa ne ta wannan fuska ɗin. Na biyu, daga cikin dalilin da suka sa Trump ɗin ya yi hakan, kunnensa ya laushi bayan rashin lafiya da ya yi, ya kwanta ya yi rashin lafiya, in ba ku manta ba a gurbin ambaci cewa Trump ya yi jinya, ya yi fama da wata rashin lafiya wacce cuta ce da ta yi wa rayuwarsa barazana, har sai da ta kai labaran da suka shafe shi an takaita yaɗa su ma ba a jin batutuwansa sai na mataimakinsa da sauran jami'an gwamnatinsa. Almuhim, bayan ya warke kuma sai abubuwa suka canja, sai gashi Trump ɗin ya ƙara canja salo. Wannan yana cikin dalilai da ake gani. Haka zalika daga cikin dalilan da wasu suke gani akwai yaudara. Sabon salon yaudara na Trump da Isra'ila, hatta wannan rabuwar kan cewa Isra'ila tana suka bata yadda ba ake wannan abu. Akwai wanda suke ta ganin wani shiri ne Amerika da Isra'ila suke na yaudarar Falastinawa. Abin da zai wanzar ya tabbatar da cewa zai gaskata zaton masu cewa yaudara ne, daga yanzu zuwa abin da ya sama, idan muka ga wato an kashe wasu cikin jagoran Hamas, to ba shakka yaudara aka shirya, kuma wannan wani salo ne da ya kamata su mayaƙan su fahimce shi inda aka dosa. Idan har aka zo aka kashe wasu, abubuwan suka ƙara zafi, ba shakka wannan ya zama yaudara. Sai dai ga dukkan alamu wannan nazari da ake bai zama dole ya tabbata ba, duba da kasancewar wato su ɓangaren Hamas a farke suke da wannan matsala ɗin tun a baya, sun ɗauki darasi akan abin da suka faru akan jagoransu da na Hezbollah da abin da ke wakana. Kamar da a iya kallon haka matsayin wani yunkuri na kashe wasu jagori na dakarun Yaman, wanda in hakan ta faru zai ƙara fasar cewa duk wannan murɗa sulhun da ake yaudara ce. Idan ko aka san haka ya faru, aka sake samun wani step ɗin, aka ƙara tafiya marhala ta gaba, aka wuce wannan matakin, to fa wannan yana nuna maka cewa lallai ne Trump zai kawo, yana ƙoƙarin ya ga ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar yadda ya yi ikirari ya kuma alfahari da dalilan da suka sa ya shiga tsakani aka dakatar da yaƙin Indiya, ya ce za a kashe miliyoyin mutane saboda haukan shugabanni na Iran, Indiya da na Pakistan, shi yasa Amurka ta shiga ta taka rawar gani. Idan da gaske ne wannan abin da ya a can shine abin da zai wakana a nan, to kenan Trump ya fara canza salo, kuma a iya kallon hakan a matsayin gaskata abin da ya riƙa faɗi lokacin yaƙin neman zaɓe. Abubuwan da ya aikace bayan ya ci mulki ya ɗau zafi wani abu ne kawai na siyasa. A iya kallon hakan idan wannan shine abin da ya kasance bayan ya cimma manufofinsa na siyasa, ya ƙara dawowa yake so ya cimma manufarsa ta asali na kawo ƙarshen waɗannan yaƙin yaƙuwan domin gina siyasarsa akan turba mafi kyau. Wannan hasashe ne ake, kamar yadda kuma ake hasashen yaudara za ta iya biyo baya, kamar yadda muka faɗi a baya. Komai dai yana iya kasancewa. Mutane ne dai da ba a amincewa da su, da su da maciji kusan al'adar su da halin su ɗaya ne. Babu abin da ya kamaci ƙasashen musulmai irin addu'a ga 'yan uwansu, ba abin da ya kamaci su 'yan gwagwarmaya sama da yin takatsantsan da waɗannan halittu, domin kuwa suna iya ba su mamaki a koda yaushe.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.